Bismillahirrahmanirrahim. Mata uku gobara, babi na 7. Eh, haka ta ce, yanzu ma kayanta zan ɗauko mata. Ba damuwa, sai mu sha zamanmu. Amma cikin ranta ba haka yake ba. Hajiya, da kanki za ki koma inda kika fito ba tare da an yi miki tayi ba, cewar Aisha. Muhsina kuwa taɓe baki ta yi ta tashi ta bar wurin saboda ba ta da lokacinsu. Da zaman Hajiya da rashin zamanta duk ɗaya a wurinta. Haka Muhsin ya je ya ɗauko kayan Hajiya. Abba ya so ta dawo amma fir ta ƙi, ƙarshe ya haƙura. Bayan kwana 2, Aisha ce take ta kiciniyar girkin rana. Hajiya da ke zaune a falo tana kallon Indiya sai rungumar juna suke da rawa da waƙa. Sai tsuki take ƙwallawa Aisha kira ta yi, "Aisha, Aisha." Ta yi mata banza kamar ba ta ji ba. Komawa ta yi, sai lokacin Aisha ta amsa mata ta fito tana cinna baki, "Ga ni Hajiya." "Meye na cinna baki kamar shantu? Ki canza min wannan tashar 'yan iskar, ban ga wani abin kallo a wurin waɗannan 'yan iskan ba." "Wane kenan Hajiya? Ai wannan shi ne tashar da muke kallo, shi muke da shi kuma ita ɗaya gare mu." Kai amma wallahi Alhaji ya yi asara. Ya rasa abin kallo sai waɗannan abin, Allah wadanku. Kuma zai dawo ya same ni, ai wannan shashanci ne. Haka ya ga gidansu ana yi? Ni Hajiya zan koma wurin aikin da nake. To kashe kawai, Allah ya sawwaƙe na ƙara kallon kayan zunubi. Aisha ta ce to. Ta yi mata haka ne don kar ta dame ta da magana. Tana kashewa ta koma don ci gaba da aikinta. Misalin ƙarfe 5 na yamma Muhsin ya shigo. Tun kan ya zauna Hajiya ta fara ruwan bala'i. Ashe Alhaji kai ɗan tsailan uwa ne, ga ka da matanka har uku amma kana kallon fararen mata marasa kunya, wallahi ka ji jiki. Muhsin tun da Hajiya ta soma magana ya gano inda ta dosa, amma sai ya nuna bai fahimce ta ba, don haka ya ce, Hajiya mai ya faru? Eh, za ka ce haka man, ka ajiye garwar TV ana kallon iskanci da baɗala a gidanka. Kai kamar in wuta ta tashi a gidan nan duk sai kun ƙone. Duk suka sa dariya. Muhsin ya ce, au au Hajiya, yanzu na gane, ai ke baki saba kallon su ba ne, amma al'adarsu ne rungume juna. Cakumar juna shi ne al'ada da tsotsar baki? Kai Allah ya wadare da wannan al'ada. Shi ne kai ma za ka rinƙa gani ko? Haba Hajiya, mu bar maganar, daga yau ba za a ƙara kallo ba. Oho, wannan kuma don gidanku marasa kunya. Da ƙyar Hajiya ta bar maganar. Maryam ta ce, zan yi maganin ki Hajiya, tun da rungumar ne ba ki so. Za mu fara insha Allahu. Bayan Aisha ta gama girki ta kai wa Hajiya nata. Amma sam Hajiya ta ce, ita sai Muhsin ya dawo za ta ci saboda ta ga irin riƙon da suke mar. Ba wadda ya ba ta baki a kan ta yi haƙuri ta ci. Har magariba Muhsin bai dawo ba, ga yunwa da ta yi wa Hajiya ɗaurin goro. Amma ta dage ita duk motsinta ɗaya a kan idon Maryam. Sai can ƙarfe 7:30 Muhsin ya yi sallama. Hajiya na jin ya shigo ta sa kuka tana wasu magana masu kama da surƙulle. Muhsin yadda ya ga Hajiya tana ta kuka tana turjewa ya sa hankalinsa tashi. Ya iso gare ta yana tambayar ta ba'asi. Cikin kuka Hajiya ta ce, Muhsin, daman haka kake ba ka da hankali? Ta ka kuma sa kuka. Muhsin cikin kiɗimewa ya ce, Hajiya faɗa min me ya faru? Salma kai ka san ta, kuma kada ka sake zagi na. Matan baki suka buɗe bin Hajiya da kallo suna sauraron daga ina Hajiya za ta ɓullo. Hajiya na ji, yanzu dai faɗa min ke da waye ne? Hajiya ta ɗago kai ta dube su da kallo ta yi tsaki kamar dangin tsaka. Ta ce, ga masu neman halaka ni. Bin su ya da kallo ɗaya bayan ɗaya ya shiga tambayar su, mai kika yi wa amaryata? Ya yi maganar ne cikin kaushin murya. Aisha ta ce, a iya sani na ba abin da aka yi mata. Amma tun da ta ce akwai yana da kyau ka ƙara tambayar ta ko? Maryam ta ce haka ne kam. Muhsina kuwa da ke zaune gefe guda kai fatala gaban goshi ko duban su ba ta yi ba, balle ta amsa. Muhsin ya ce ƙarya kuke wallahi. Hajiya ta ce, a ce a yi abinci gidan jikana amma a hana ni saboda ni ba a ɗauke ni da mutunci ba, saboda na zauna a gidanka. Tana kaiwa nan ta ci gaba da kuka tare da kama gefen zaninta tana share fuska. A fusace Muhsin ya ce, wace munafukar ce ta yi girki yau iye? Aisha ba tsoro a kan fuskarta ta ce, ni ce. Meye dalilinki na hana kakata abinci na alhalin ni na kawo? Ni ban hana ta abinci ba. Asali ma cewa ta yi ba za ta ci ba sai ka dawo. Kuma na hana Hajiya abinci meye riba na? Maƙaryaciya, a gidan uban waye kika ji na ce sai ya dawo? Yaushe na ga abincin ma? Kuma ai da uwarki ce ba za ki mata haka ba. Muhsin sai lokacin ya gane Hajiya akwai abin da aka mata take son ramawa. Haƙuri ya shiga bata tare da rarrashinta.
Aisha kuwa ta ɗau aniyar ramawa abin da Hajiya ta mata. Muhsin ya ce da Muhsina, daga yau ko ba mai ba ta abinci ke ki ba ta tunda na ga alama ba haƙuri cikin harkar Hajiya. Shi kuwa Muhsin ya yi haka ne don ya san ita ce maganinta. Ya sa aka miƙa wa Hajiya abinci amma ta ce ba za ta ci ba. Hajiya to me kike buƙata ne? Ya yi tambayar ne don jin me Hajiyar za ta faɗa. Ta ce, Alhaji kazar wurin Lawali nake buƙata yanzu. Kaza kuma Hajiya da daren nan? Eh ita ko ba zan samu ba ne na kira ubanka. Muhsina ce ta yi caraf da cewa, ke kuwa Hajiya cin kaza ai sai mu, bai kamata a ce kina cin kaza ba gaskiya. 'Yar iya cin kazar ma kamata ce, ashe muna da yawa ko? Muhsina ta ce da waye? Ban sani ba. Bayan kwana 6, Muhsina ce zaune da cikinta da ya ɗago riga tana shan agwaluma, ƙawar Maryam ta shigo da sallamarta. Muhsina ta amsa mata cikin mutuntawa. Ta wuce room ɗin Maryam ba tare da tambaya ba. Muhsina da har ta yi banza da ita ta ga ba za ta iya ba ta yi mata magana, saboda Muhsin yana room ɗin. Ta ce, baiwar Allah mai gidan yana nan. Ok, don Allah ko za ki yi mata magana? Tashi ta yi da ƙyar ta yi sallama room ɗin amma shiru. Ta yi ya kai sau uku amma shiru. Haka ne ya ba ta damar shiga kai tsaye amma abin mamaki ba kowa. Ina kuma ta yi oho. Har ta juya za ta fita ta ji kamar a sama. Juyawa ta yi fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, kin yi baƙo. Kafin ta kai ga faɗan saƙon Maryam ta tarar ta da cewa alhamdulillahi yau Allah ya tona miki asiri. Cikin rashin fahimta Muhsina ta ce, na me kuma? Daman haka za ki ce min, kin ma raina min hankali. Wallahi Maryam ban fahimci abin da kike faɗi ba, ki yi min bayani. Muhsin da yake bayi yana jiyo hayaniyarsu ya saurin watsa ruwa a jikinsa ya fito, yana tambayar su lafiya? Maryam ta ce, baby an daɗe ana min halin ɓera a gidan nan, amma na yi haƙuri ba na faɗe, kullum ina addu'a Allah ya sa na kama ɓarawona, ga shi kuwa yau na kama. Sai lokacin Muhsina ta fahimci zancen Maryam. Ta yi dariya mai ciwo ta ce, haba Maryam, yaushe kishi ya rufe miki ido haka, yaushe shaiɗan ya yi galaba a kanki haka? Ba na yi kuma ba na fatar yin sa. Ba na miki abin da kike zargina a kai. Muhsin ya dube su baki ɗaya ya ce, kina nufin sata ta yi miki? I mana, yaushe rabon da ta shigo min room sai da munafurcinta ya tashi za ta wani ce baƙuwa na yi. Muhsin ya ce, Habiba me kika ɗaukar mata? Duban Muhsin ta yi galala ta ce, ga ta ka tambaye ta domin ba ni da amsar maganarta. Tsawa ya daka wa Muhsina, ke nake tambaya kuma wurinki nake neman amsa. Cikin rawar murya Muhsina ta ce, wallahi ba ni da masaniya kan lamarin nan. Wallahi ƙarya kike yi kuma duk kayana da aka ɗauka sai an biya ni yau. Uwani da ke zaune shiru ya yi yawa har ta fara tunanin tafiyarsa, Aisha ta fito. Bayan sun gaisa ta sanar da ita wurin wacce ta zo. Aisha tun kafin ta ƙarasa ƙofar ta ji hayaniya, ƙarasawa ta yi. Abin mamaki Muhsina ta gani tana kuka. Ƙarasawa ta yi ta ce, lafiya? Ɓarauniya na kama yau. Ɓarauniya kuma? Ta yi tambayar cikin rashin fahimta, waye kuma? Ga ta kuwa, ai wallahi ba kuka ba ko suma ne sai an biya ni. Tausayin Muhsina ne ya kama Aisha ta ce, amma kin kama ta da abin da ta ɗauka a hannunta? Sai lokacin Muhsin da ke dafe da kai ya ce, yes, ina abin yake? A'a ai tana shirin ɗauka ne na fito. Muhsin ya ce, ke Muhsina faɗa min gaskiya, kin ɗaukar mata kaya ko baki ɗauka ba? Cikin kuka Muhsina ta ce, ka fi kowa sanin halina, yanzu ba abin da zan ce. Shiga ban ɗauka ba baya fidda ɓarawo, amma Allah yana kallon mu. Daga faɗar haka ta fita. Muhsin ya ce, Maryam ina son ki natsu ki faɗa min gaskiya, ban son tashin hankali. Ka san ba zan yi mata ƙarya ko sharri ba. Gaskiya na faɗa maka kuma wallahi ba ja sai an biya ni ko a samu matsala. Matsala kuma wacce iri? Kowacce, ka ga baby in har ba za ka ce ta dawo min da kayana da ta ɗauka ba can baya ba za a ga tashin hankali. Aisha ne ta ce, ni na yi imanin duk abin da kike cewa kan Muhsina na san ba za ta aikata ba. Dama neman magana na ce zan yi saurin amincewa. Wani kallo Maryam ta watsa wa Aisha ta ce, ke malama, ban yi da ke ba kin gane, in kuma ke kika ɗaukar min to ki yi bayani kin gane. Haba Aisha. Haba Aisha ta yi domin mamakin Maryam ya kama ta. Murmushi Muhsin ya ce, yanzu ki yi haƙuri bari na dawo zan haɗa ku duka za ku yi min bayani, don yanzu ba na fahimtar komai. Cikin hanzari Maryam ta ce, ta ya za ka fahimce ni na taɓa maka mata? Shiru suka yi mata Muhsin ya fita Aisha ma ta fita. A lokacin Uwani ta gaji ta tafi. Ɓangaren Muhsina kuwa kuka ta yi ta gaji, tunanin wane hukunci za ta ɗauka a kan Maryam, ba domin ba mai raba ta da Maryam sai Allah. Bayan awa 4, Muhsin ya dawo gida amma duk yanayinsa ya sauya. Bai tarar da kowa a falo ba, don haka ya kira kowa duk suka bayyana. Gyara zama ya yi ya dube su ɗaya bayan ɗaya ya ce, "Maryam ke ce babba. Ina son ki faɗa min gaskiya a kan wannan al'amari, ban son ki sa ƙara a ciki." Marairaice fuska ta yi kamar za ta yi kuka ta ce, "Ta ya zan yi ƙarya da girmana? Na taɓa sanar da kai akan ana yi min ɓarna? Ka san na fi ƙarfin duk kayan da ake ɗaukar min. Yau ma Allah ne ya tona asirinta." Ta ƙarashe maganar kamar za ta fasa ihu. Muhsina da Aisha duk ido suka zuba mata domin sun rasa ta cewa. Wani ɗauyayyen numfashi Muhsin ya saukar ya dubi Muhsina ya ce, "Ke kin ji abin da ta ce ko? Ki sa Allah cikin zuciyarki ki sanar da ni, zan biya ta haƙƙinta. Ki sanar da ni." Murmushi mai ciwo Muhsina ta yi ta ce, "Da farko dai Maryam tsakanina da ke Allah ya isa. Na biyu kin san in ban gaji tsiya ba ban yi gadon ƙarya ba. Sannan ban yi girman banza ba, ba kuma zan yi ba. Sannan ba ki da kimar da haibar da zan yi miki ƙazafin sata ba. Sannan maganata ta kusa da ƙarshe ki yi list na duk kayanki da na sata. Ba zan ce ya ɓata ba saboda sunan da kika ba shi kenan. Yau ba sai ya kai gobe ba kuma mijinki ne zai biya ba, ni zan biya. Na ga ko arzikinki zai ƙaru." Muhsin baki sake yake kallon Muhsina domin bai yi zaton za ta yi ƙarfin halin nan ba. Aisha kuwa maganar daɗi ta mata. Ha yarinya kenan. Ban son borin kunya, kin fi ni sanin abin da kika ɗauka, don haka malama kin ga aban abata, cewar Maryam. Muhsin ya ce, "Dalla ku yi min shiru banzaye, na gaji da halinku. Ke Maryam na ji zan biya, maganar ta ƙare daga yanzu." Muhsina ta ce, "Wallahi magana kam yanzu aka fara, kuma wallahi ka biya ta kuɗin nan sai ka ba mu. Ai wannan tsiya ne, kai ban ma yarda ba wallahi." Sharrin sata wa Muhsina ƙarya ne. Take ta fita giya ta birkice ta miƙe. Muhsin ya yi maganar ta ƙi yin shiru. Maryam ita ma miƙewa ta yi ta ce, "Kin yi kaɗan na yi miki ƙarya, don haka sai an biya ni, ni ko a ga ba daidai ba. Mai kika isa ki yi min, wadda Allah bai yi min ba, ko kina tunanin zan ji tsoron ki ne? Girman ki ba ya ban tsoro saboda na banza ne. Ke dai a fuska mutum ce amma a ciki munafuka ce marar amfani. Kuma wallahi kika sake buɗe baki kika ce min ɓarauniya sai na yi miki rashin arziki, don na fi ki ƙaryar rashin kunya." Maryam ta dubi Muhsina cikin ranta ta ce, "In ko na bari ta gano ni na yi asara. Anya shawarar Mubina ya yi kuwa, ga shi ana neman kai ni ƙasa a karon banza." Amma a fuska babu alamar damuwa ta ce, "Duk na ji abin da kika ce Muhsina, amma ki saurara ki ji ni, daga yau sai yau kar ki ƙara shiga gonata." "Gonar banza, har kina da abin da za a bi ki ne? Kuma ina kan bakata kan ban yarda ba." Muhsin ya rasa yacce zai yi da su ya ce, "Maryam ɗauko mayafinki, ke ma Muhsina ɗauko mayafinki, ina jiran ku." Maryam ta ce, "Ina za ni? Gidan za ku bari ko ba za ku bari ba ne?" A hasale yake magana alamar ransa a ɓace yake. Muhsina na gefe tana jiran abin da zai ce. To masu saurare, bari mu dakata a nan.